أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وتركها على المحجة البيضاء الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai iko da ƙudura da irada, wanda ya tsawaita rayuwanmu ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a wannan rana mai kamata yau, 1 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1440 daidai, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 5 na shekarar miladiya 2019. Kuma a cikin wannan wata mai albarka na Ramadana, wanda sai wanda Allah ya tsawaita rayuwarsa yake ganin wannan watan. Hakanan sai wanda Allah ya ba shi lafiya, ko da ya ga watan ma, sai wanda Allah ya ba ma lafiya yake halarta nan. To muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sanya ma wannan zaman namu albarka. Allah jikan ‘yan uwa da suke nan tare da mu a bara wanda ba sa nan a yanzu, Allah ya karɓi rayuwansu. Allah gafarta musu, ya ji kansu, ya haskaka makwancinsu. Allah kuma ya ba ma ‘yan uwa da barawar haka muna tare da su a nan, amma rashin lafiya ya hana su zuwa wannan karon, waɗansu suna asibiti, waɗansu suna gida. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya lalurar rashin lafiyan da ya ɗora musu kafara ne a gare su, kuma Allah Ubangiji ya ba su lafiya. To alhamdulillahi, wannan watan shine ake ta sauraro tun kwanaki da suka wuce. Hankulan musulmi a duk duniya ya karkata zuwa ga watan. Kowa yana irin ƙoƙarin shi na tanadi don taron wannan watan, tanadi na ibada, tanadi na tsarkake niyya, tanadi na shirin neman kusanci zuwa ga Allah, tanadi na nesantan shaiɗan da nesantan wutan jahannama, da tanadi kuma maddi na alkhairi, na sadaka, na raba abinci, da kuma kyautata ma iyali, da samun abin da za a ci a sha domin jin daɗin ƙarfafuwa wajen yin wannan ibada. To Allah Ubangiji ya nuna mana watan. Malamai da daɗewa sun sha bayani akan falalan watan da kuma alkhairinsa da ganima da ake girba a cikin watan, da garaɓasa da ake ɗiba, da bononza irin na Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma irin baje koli da ake a wannan watan na aljannan ma gaba ɗayanta, a baje kolinta, a buɗe ƙofofinta gaba ɗaya, a kulle na wuta, a ɗaure shaiɗanu, ka zo da ayyuka ‘yan kaɗan ka samu aljanna, ayyuka ‘yan kaɗan ka samu yardan Allah, ayyuka ‘yan kaɗan ka samu gafara ga zunubanka gaba ɗayansu, ayyuka ‘yan kaɗan ka kuɓuta daga wuta, ka tsere mata. To babu shakka ‘yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki baya taɓa saɓa alkawari. In Allah ya faɗi magana haka take.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma baya taɓa faɗan magana wanda ba haka ba, ko kuma ya ƙirƙiro magana bisa son zuciyansa. Allah ya wanke annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda ya ce la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Manzon Allah baya magana a bisa son zuciya. Duk abin da kaga ya faɗa, to wahayi ne Allah ya masa ya faɗe shi, kuma a haka yake. Sahabai sun ba da shaida cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Tun kafin zuwan musuluncin nan manzo Allah bai taɓa yin ƙarya ba. Manzo Allah bai taɓa faɗan magana a same ta ba haka ba. Tun a jahiliya kafin zuwan musulunci sun san shi ne as-sadiqu mai gaskiya, al-aminu mai amana. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ce an buɗe ƙofofin nan a yau daga fitowan alfijir, ƙofofin aljannan nan yanzu haka inda muke suna buɗe, kuma za su zauna a tsakaninmu a buɗin na tsawon kwana 30. Ƙofofin wutan nan da manzo Allah ya bayani ana kulle su, yanzu haka an rufe su tuntuni tun fitowan alfijir lokacin da Ramadanan ya fara. Shaiɗanu kuma an ɗaure su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan maganar da ya faɗa haka ne. Shi kuma Allah subhanahu ta'ala baya saba alkawari. Yan uwa, wata ne na karɓan addu'o'i. Duk wani yanki na watan Ramadana ka ɗauka kai addu'a ana karɓa. Ko da na minti 30, ko da na awa ɗaya, da daddare ne, da rana ne, da safe ne, da yamma ne, a kowane lokaci ka gutsuro na Ramadana, ka yi amfani da ‘yan mintunan ka yi addu'a, to ana karɓanta. Wata ne na karɓan addu'a, wata ne na gafarta zunubai. Kada musulmi ya sake ya zamanto cikin waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu Allah tumurmushe hancinsu sau uku, Allah wadaransu sau uku, wanda watan Ramadana zai shigo ya tarar da kai da zunubai da ƙazanta na datti irin na zunubai, irin na saɓo. Watan kuma ya zo ne ya wanke ka, ya tsabtace ka, ya tsarkake ka daga dauɗan zunuban nan. Watan ya zo ya zauna a matsayin tafki na wanke zunubai, ya yi kwana 29 zuwa 30, wai kai baka iya shiga ciki ka wanke zunubanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah wadaran wannan musulmin. Saboda haka wata ne na wanke zunubai. Kowa ya san ta inda yake taɓo Allah. Babu wani shafaffe da mai, babu wani makhaluki da in ba annabi ba ko mala'ika da zai ce baya saɓo Allah. Balil insanu ala nafsihi basira. Allah ce kowane ɗan adam ya san sirrin kansa, kowane ɗan adam ya san ta inda yake taɓo Allah. Saboda haka kowa idan ya zauna ya natsu ya san ta inda yake taɓo Allah. To kar mutum ya yadda watan nan ya wuce ya fita bai jero irin waɗannan kaba'iran ba da kurakuran da yake yi, ya jero su ya kawo su gaban Allah, ya yi ta roƙon Allah yau, gobe, jibi, anjima, safe, dare, rana, yamma, har kwana 30 ka yi ta magiya, ka yi ta nacewa, da izinin Allah sai Allah ya yafe maka su. Allah ce ma za ya fa'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me zan yi na azabtar da ku? Ina ruwana da azabtar da ku matukan kuna tsoro na kuna gode mu, in ji Allah. Me azabtar da ku zai mun, in ji Allah? Ba zan taɓa wani ba, in ji Allah. In shakartum, matukan kuna gode mu, wa amantum, kuna imani da ni, bari na bari, kai na yi, inda aka yi tuntuɓe a nemi gafara zan gafarta, in ji Allah. To Allah ya ce ba me zai yi da azabtar da ku? Ba zan azabtar da ku ba, in ji Allah. To musulmi wato lalatacce shine wanda har watan ya fita ya bashi a yanda yake da wannan dauɗa, bai wanke ta ba, bai kawar da ita ba. To manzon Allah ya ce Allah wadaran irin wannan musulmi, musamman irin hali da muke a ƙasar namu na rashin tsaro, Na hannun waje da na cikin gida da suke zagon ƙasa wa ƙasan saboda tarwatsa ta da raba kan al'ummanta da dasa gaba da ƙiyayya a ƙasar ma, musamman mu nahiyoyinmu na arewa, a iri yadda al'amura suka taɓarɓare. Kowa ya sani, na cikin gida yana fargaba, ballantana wanda yake ƙofan gida, ballantana wanda yake kan titi, ballantana wanda yake wajen gari kuma. Kowa ya sani. Muna buƙatan addu'o'i wa ƙasanmu da kanmu da jagororinmu da shugabanninmu da dukkan al'ummanmu na wannan ƙasan. Alkhairan da Allah ya zuba da ni'imomi, yau an hana al'umma su natsu su ji daɗinsu. An yi haka an hana ƙasashen Larabawa tsakat jin daɗin alkhairan da Allah ya zuba a ƙasashensu. Duk inda aka ji wata ni'ima, to sai an zo an tada rigima a wajen don a tarwatsa su, a hana su jin daɗinta. Mu ma haka nan ma arewa, noma, kiwo, sana'a, jin daɗi, kwanciyar hankali, ibada, duka yau a ɗarɗar ake yin su. To ballantana ga wata na amsa addu'o'i zai zauna tsakaninmu kwana 30, kuma Allah ya ce ku roƙa zan amsa. Jama'a, mai muke jira? Sai dai roƙon. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu a cikin wannan watan cikin wanda za a karɓa musu duk addu'o'in da suka yi, ya sanya mu cikin waɗanda Allah zai gafarta musu dukkan zunubansu, ya sanya mu cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta. Fitinu da damuwoyin da suka dame mu, ya Allah, mun roƙe ka ka sanya su a wannan wata na Ramadana kamar ruwa ne wanda aka yi shi kuma aka ɗauke. Wanda suke da hannu a cikin wannan, ya Allah, ka shirye su in masu shiryewa ne, in ba masu shiryewa ba ne, ya Allah, ya Allah, mun bar maka maganinsu a hannunka, kai ka san yadda za ka magance mana su, ya Allah. Wanda rayukansu suka salwanta da yawa a cikin wannan al'amarin, Allah, mun roƙe ka ka sanya ya zamanto shahada ne a gare su, ka sanya wanda suka yi musu ɗin sun ɗauki dukkan zunubansu. Wanda suka rasa dukiyoyi, to Allah ka sanya shi taki ne kamar musu ninkin ba ninki, ya Allah. Allah ka shiryi matasanmu, ka shiryi 'yan mata, maza da mata, duk inda suke, ka kare su daga dukkan abin da zai gurɓata ƙwaƙwalensu na shaye-shaye. Allah ka faɗakar da shugabanninmu da sarakunanmu da 'yan siyasanmu da jami'an gwamnatinmu, kowa Allah ka dawo da shi kan tafarki madaidaici, ya gane hanya ya gyara, ya rabbal alamina, ya arhamar rahimi. Bayan haka, kafin mu fara karatu, akwai wata baiwar Allah da ta zo za ta karɓi addinin Musulunci. Saboda haka muna jiranta ta karɓi kalman shahada, a mata bayani, daga nan kuma mu ci gaba da insha Allahu tafsirin. A bara mun tsaya a Suratul Araf. Suratul Araf ɗin aya ta 174 muka tsaya. Yau da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu tashi aya ta 175 na Ramadanan wannan shekara ta 1440, wanda ta yi daidai da 2019 miladiya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلحث أو تتركه يلحث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Na'am, Allah a wannan aya mai albarka umurni yake ba wa manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce, ya Muhammad, watlu alaihim, ka karanta wa al'ummanka, naba alladhi atainahu ayatina, labarin wani mutum daga cikin Banu Isra'ila, wanda Allah ya ce atainahu ayatina, mun ba shi ilimin ayoyinmu, ilimin sanin Attaura, hukunce-hukuncen Attaura, dokokin Attaura. Mun ba shi ilimin sanin kaza haram ne, kaza halal ne, kaza Allah baya so, kaza Allah yana so, kaza na fusata Allah, kaza na daɗaɗa wa Allah. Mun ba shi ilimin Attaura sosai, mutum ne mai ilimi, amma ya yi amfani da ilimin, ya bi littafin, ya bi dokokin. Allah ya ce maimakon ya yi haka, fansalakha minha, sai ya tuɓe, ya zame, ya kauce wa aiki da wannan ayoyin namu. Asalin al'insilah, yanda ake feɗe rago a cire wannan fatan a jikin shi, shine insilah. Ko kuma wanda ya rayuwa a ƙauye ya san maciji idan lokacin da yake fita daga safan shi ko? Yanda yake fita, idan ka zo ka samu rigan macijin ka same shi, sai ka ɗauka macijin ne, sai ka duba ka ga komai. To haka ya zare kansa, ya fitar da kansa, ya bar ilimin a gefe, ya bar dokokin Allah a gefe, shi ya kauce ya koma ma duniyarsa kawai. Bai san halal ba, bai san haram ba, bayan ya karanta su ya haddace. Ya je ya yi ta abin da ya ga dama, ya karkata zuwa ga duniya kawai, ya sa duniyan nan ita ce a gaba, ba ruwan shi da kaza haram ne, kaza halal ne. Da ya tuɓe rigan musuluncin, dokokin Allah ya ajiye ta a gefe, fa'atba'ahu shaitan, shi kuma shaiɗan sai ya ɗora shi akan tafarkinsa. Dama Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu dkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Da ya tuɓe ya bar musulunci a gefe, dokokin Allah a gefe, dole wanda ya bar Allah ya bi shaiɗan. Baka da option. In kana da Allah to ka bar shaiɗan ne, in kaga kuma kana tare da shaiɗan ka bar Allah ne. To tunda wannan Allah ya ba da shaida ya fita harkan dokokin Allah da addini, ya tuɓe rigar imani ya aje ta a gefe, ya ɗauko duniyarsa a gaba ya bar lahira, to fa atba'ahu shaitanu ay tariqahu, sai shaiɗan ya ajiye shi ya ɗora shi akan tafarkinsa. Shikenan fa kana minal ghawina, sai ya kasance cikin menene? Ɓatattu, wanda shaiɗan ya ribace su, ya ɓadda su, ya halakar da su. Ka karanta wa al'ummanka ya Muhammad sallallahu kissan wannan mutumin. Wataƙila a cikin musulmai Akwai wanda su ma sun san kaza ba kyau, kaza yana da kyau, ga dokokin Allah, ga abin da Ƙur'ani ya ce a yi, ga abin da ya ce a bari. Kar a samu cikin musulmai shi ma wanda zai ajiye fa dokokin Allah a gefe ya yi kamanceceniya da wannan mutum. To shi ma shaidan zai hau kansa. Allah ce wannan mutumin, walau shi'ina, da mun ga dama, in ji Allah, la rafa'anahu biha, da ya bi dokokin nan, Allah ce da mun ɗaukaka darajansa, da mun ɗaukaka darajansa. Domin duk mutumin da yake bin dokokin Allah, bari na bari, ya guji haram, to Allah yakan ɗaukaka darajansa ne, ya ɗaukaka ƙimansa, ya ɗaukaka darajansa. To da mun ga dama, in ji Allah, da sai mu shiryar da shi, da sai ya bi ayoyin, sai ya samu ɗaukaka ta dalilin bin dokokin Allah. Sayyidina Umar ya ce, nahanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Mu mutane ne wanda Allah ya ba mu daraja, ya ɗaukaka darajar mu ta dalilin bin musuluncin nan. Ya ce wa mahama btaghaina al-izzata bi ghairihi azallana Allah. Duk wanda ya ce zai nemi ɗaukaka ba tare da bin musulunci ba, akwai dabarun da za su ba su ɗaukaka ba wai tare da bin musulunci ba, to ya ce ƙasƙanci ya same shi, in ji Sayidina Umar. To Allah ya ce da ya mun ga dama sai mu sa shi ya bi dokokin Allah, la rafa'nahu, sai mu ɗaukaka darajar shi. Walakinnahu, sai dai shi ɗin, akhlada ilal ardi, mutumin ya manne a ƙasa ne, ya manne a ƙasa. Kai kake so ka ɗaga mutum, sai ka ga ya manne a ƙasa, kai ka ɓamɓare shi ka ɗaga shi yaki, ya za ka yi? Sai a bar shi, bai so a ɗaga shi ba ne. Walakinnahu akhlada ilal ard, ya manne, ya zaɓi duniya, tunanin shi duniya, hankalin shi duniya, aikin shi duniya, komai nashi duniyan nan kawai ya zaɓan makansa. Wattaba a hawahu, kuma ya bi son zuciyarsa. Maimakon littafin Allah da dokin Allah su ne zai bi, sai ya ƙi, sai ya bi son zuciyarsa. Kuma Allah ya ce dama duk wanda bi son zuciyarsa to halaka ta zo masa. Wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda wato wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wanda ya zaɓi ɓata da ta'addanci da ɓarna, ya zaɓi rayuwar duniya ita ce a gaban shi, to jahima ne za ta kai shi. Domin duniyan nan duk abin da aka ce wa mutum ga yanda zai yi ta samu ɗin zai yi, saboda ita ce a gaban shi. Shi yasa za ka ga waɗansu don ta samu ɗin za su iya yadda ƙur'ani a shadda. Don ta samu ɗin zai iya yadda ƙur'ani a shadda. Don ta samu ɗin zai iya yayyaga ƙur'ani ya tsoma shi a jini. Don ta samu ɗin zai iya alwala da giya. Idan fa bokaye ɗin suka ce masa sai da hakan za ta samu, kuma ita ce a zuciyansa, ita ce tunaninsa, duniyar ita ce yake so, to duk abin da aka sa shi ya yi don ta samu ɗin zai yi. Shine wa amma man tagha wa athara alhayata duniya, wanda ya zaɓi rayuwar duniya a zuciyarsa, to tabbas ƙarshen ta zaka gani fa innal jahima hiyal ma'awa, jahima ne abun zai kai shi. Domin hanyoyin samun duniya za a ce ko da ƙeƙe sai an yi an samu. Wa amma man khafa, amma mutumin da ya ji tsoron maƙama rabbihi, tsayawa a gaban Ubangiji shi ranar hisabi, wa nahan nafsa anil hawa, ka gani ya hana zuciyarsa abin da yake so. Kaga wannan kuma ittaba a hawahu ne, wancan kuma wa nahan nafsa ne anil hawa. To fa innal jannata hiyal ma'awa, nan ne aljanna take samuwa, tana samuwa ne wajen saɓa wa zuciya abin da yake so in ba na alheri ba. To mutumin na haka yayi, ya zaɓi rayuwar duniya kawai, ya sake dokokin Allah bayan Allah ya ce atainahu, mun ba shi ilimin sanin kaza ɗin ba kyau, amma duk da haka yayi watsi da shi. To Allah ya ce fa mathaluhu, misalin kafiri yanzu Allah zai buga in general, wanda ya bijirewa dokokin Allah, ya yi rejecting saƙon Allah, ya zaɓi rayuwar duniya ita ce a gaban shi, Duk mutumin da ya zaɓi rayuwar duniya ita ya sa a gaba, Allah ce misalin wannan mutum kamasalil kalbi, kamar misalin kare ne, in ji Allah. Kamar misalin kare ne. Kare ya yake? Allah ce in tahamil alaihi, shi karen nan a duk lokacin da ka umurce shi yalhaf, za ka ga ya zazzago harcen shi yana, ko a inuwa kare ke kwance, ko a inuwa yake kwance cikin sanyi da ni'ima, ko da ya ci ya ƙoshi, za ka ga dai harcen shi a waje yake yana lallage haka, yana irin nunshi ɗin, yana numfashi mai ƙarfi ɗin nan, harcen shi a waje. Ko da cikin azabar ma yake, harcen shi a waje, ko cikin inuwa yake, harcen shi a waje. Wato bi ma'ana, mutumin da yake son duniya kaman ka ɗaga wa kare abu haka ne, nama haka, sama da menene tsawonsa, ya yi ta tsalle zai damƙa, ya wuni tsalle ya faɗi, ya wuni tsalle, kaga harcen shi yana lallagi, yana zubar da yawu, ya kwanta harcen shi a waje, yana dai nishi ɗin nan. To haka mai neman duniya yake a kullum, yana fighting akan abin da Allah bai kaddara masa zai samu ba. Kullum yana bin abun kawai, alhalin ba nashi ba ne, rabon wani yake bi. Kullum yana fighting, ba zai taɓa samun sama da abin da Allah ya rubuta masa ba. Kullum harcensa a waje, ya samo yau, sai ka ɗauka ai to wane tunda ya samu irin wannan kuɗin, ina ji to yanzu kan alhamdulillah zai natsu a waje ɗaya. Sai kaga kullum yana neman wanda ya fi su, kullum wanda ya fi su. Da ya ga wani gida kawai, kaga kawai yana nishi, kawai yana fighting sai ya irin shi. Da ya ga wata mota sai ya samu irinta, da ya samu wata kujera sai ya hau kan kujeran. Kullum a cikin wahal da kai yake har ya mutu ya koma ma Allah. In ka tsawatar masa dai ya zare harce yana nishi, in ka bar shi ma haka ya zare harce yana nishi. Haka kare yake, yanda kare yake, to haka kafiri yake wanda yake son duniya, ya bar dokokin Allah, ya ɓata lahiransa, ya mance da kiyamarsa, duniyan kuma kullum neman ta yake, har yanzu bata samu ba. Har a mutu kuma a koma ma Allah, ba nan ɗin ba can ɗin, ko kuma nan ɗin kullum a cikin gajiya ake, yanda kare kullum haka za ka gan shi yana nishi yana zare harshe. Yanzu sai kaga ya samu miliyan 20, amma kaga bai gaji ba, bai huta ba. Kullum kuma yana faita ya zai samu wasu, kullum kullum ya zai samu wasu. Wal iyazu billah. Allah ce zalika, wannan misalin da na buga muku in ji Allah, mathalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina, misali ne na dukkan mutanen da suke ƙaryata ayoyina in ji Allah. Misalin kafirai kenan wanda suka yi rejecting ayoyin Allah, suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙi su yi imani da su. Saboda haka faqususil qasasa, Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam umurni, ya ce ka kissanta musu wannan kissan da kyau ya Muhammad, la'allahum yatafakkarun, wataƙila mutanenka al'ummanka su yi tunani, tunanin da zai dawo da su kan hanya, tunanin da zai sa su rabu da duniyan nan su kama kiyama kawai, tunanin da zai matso da su zuwa ga Allah da aiki da ayoyinsa. Wannan misali da Allah Maɗaukakin sarki ya buga wa kafiri, musamman ma mai neman duniya, mai neman duniya kullum a cikin rashin hutu yake, a yi ta buga sai an same ta ta ƙi samuwa, kuma lahira dama an yi sallama da ita. Allah ya ce sa'a masalan, misali ya munana, misalin suwa? Alƙaumul ladina kazzabu bi ayatina, misalin mutanen da suka ƙaryata ayoyinmu in ji Allah, misalinsu ya munana in ji Allah subhanahu ta'ala, halinsu, halin da suka shiga. Domin matukan mutum ya kafurce wa Allah don son duniya kawai ya sa a gaba, to zo ka riƙa karanta rayuwansu, ka ga irin halin da suke ciki. Hali ne mummuna in ji Allah, halinsu bai da kyau. Wanda ya sa duniya a gaba kuma bata samu ba, in ji Allah ya ce babu wanda ya kai shi mummunan hali idan ka zo ka duba yadda yake rayuwa, yadda yake tafiyar da al'amuransa. Duk abin da aka kira shi don duniyar ta samu zai je yayi.
Kaga mutum yana yawo tsirara da daddare, a ce masa fa wannan abun shine zai kawo masa biyan bukatan nan, ya yi ta gudu a duhu da daddare, a ce ya je mahaɗan hanyoyi ya zauna a wajen da daddare, kar ya sa riga, kar ya sa wando, kar ya sa komai a jikinsa, ko a ce ya je mahaɗan rafuffuka inda suka haɗu, ko a ce ya je inda ake cin kasuwa na mako-mako ya zauna a wajen ya yi kaza, ko a sa mutum ya riƙa kwanciya tsakanin makabarta, ko a sa mutum ya riƙa saduwa da mahaukaciya a bola ya ɗauko ta ya riƙa saduwa da ita, ko a sa mutum ya sha jinin mutum ko jinin jarirai, ko a ce mutum ya kawo ido, ko a ce mutum ya kawo kaza. Allah ce in kaga halin masu neman duniya, in ji Allah, kaga halin da suke kai, halin da suke rayuwa, irin abin da ake sa su su yi domin duniyan ta samu, Allah ce sa'a mathalan, wallahi mummunan misali ne, misalin su ya munana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Apart from wannan, idan bukatan bata samu ba, bacci wannan da kake ka ji daɗi har kana min shari, su ba sa yi, wallahi ba sa yi, saboda abin da yake neman bai samu ba. Kuma kullum jinin shi sai ya hau, yawo da abun gwada jini ma BP yake yi, kullum hankalin shi a tashe. Duk abin da ya ga Allah masa, wallahi baya ganin shi ni'ima ne. Shi dai wannan abin da yake targeting ɗin nan, yana ganin fa alheri kawai yana cikin shi, a bashi kawai nan alherin yake. Ka samu mai neman mulki ido a rufe, za ka tan shi bai da kwanciyar hankali a rayuwansa. Duk mai wanda ya karkata a duniya na mance da lahira, to Allah ya ce wallahi misalin shi, rayuwan shi, condition ɗin da yake rayuwa a kai, Allah ce sa'a ya munana. Komai zai iya yi, ko mahaifiyar shi aka ce wallahi ya daddatse ta ya yi sacrificing nata zai, ko ɗansa ko matan shi, wallahi zai yi. Allah rufa mana asiri. Amma Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun. Allah ya ce kansu suke zalunta. Don ka karyata ayoyin Allah, ka yi rejecting ɗin ayoyin Allah, ka ƙi bin Allah, Allah ya ce kanka ka zalunta. In ka yi sallah sai ta amfani Allah? Sallanka ba ta amfanan Allah. Rashin sallanka ba ta cutar da Allah. Imaninka ba zai ƙari Allah da komai ba. Rashin imaninka ba zai rage Allah da komai ba. Kai ne in kai imanin, kai da'a, kai biyayya, ka amfana da aljanna da yardan Allah. Idan kuma ka bijire ka kafurce, mutum ya faɗa wutan jahannama. Saboda haka Allah ya ce kansu suke zalunta ba ni ba. Allah ce mai yahdihillahu, lalle tabbas wanda Allah ya shiryar da shi, to fahuwal muhtadi, wannan shine wanda yake shiryayye, babu wanda ya isa ɓadda shi. In Allah ya soka da shirya ya shiryar da kai, to kai ne shiryayye. Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima, babu wanda isa ya ɓadda ka. Wa man yudlil, wanda Allah ya ɓadda shi kuwa bai so shi da shirya ba, to fa ula'ika, waɗannan su ne alkhasiruna, su ne wanda suka yi asara babba. Yin asaran lahira ita ce asara, yin asaran shiriyan Allah ita ce asara, yin asaran musuluncin nan ita ce asara. Babu asaran da ya fi waɗannan, domin duk wata ni'ima wanda ake jin daɗinta, Allah ya baka musuluncin na ya gama maka komai. Shi yasa Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakumul islama dina. Na yarda yau na cikita muku dukkan addininku, sannan na cikita muku dukkan wata ni'ima. Duk wata ni'ima da kake nemanta, to wallahi tana ƙasa da kasancewanka musulmi. A musulmi a same ka kuma mai bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnan manzon Allah, koyarwar manzon Allah sau da ƙafa, to duk wata ni'ima Allah ya gama maka ita ana. Sannan na yadda muku musulunci ya zamanto shine hanya tafarki guda ɗaya, in ji Allah, da za ku bauta mun da shi, ku zo lahira ku zauna lafiya. Wannan shine. Na'am.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل، أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، وذروا الذين يلحدون في أسمائه، سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walaƙat, rantsuwa ne wawun ɗin nan, kuma ya ƙarfafa ta wawul ƙasami da lamul ƙasam. Walaƙat, Allah ya ce wallahi, wallahi na rantse muku, laqad zara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Mun halitta wa jahannama, zara'ana ai khalaqana, mun halitta wa jahannama, wutan jahannama, kathiran min al-insi, min aljinni wal ins, wato yawanci daga cikin mutane da aljanu, in ji Allah. Akwai rabo na jahannama da yawa da muka halitta cikin mutane da aljanu, wanda su jahannama za su kawai. Kathiran, in ji Allah, su suka fi yawa. Wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafiya yawancin mutane duk yanda kai ba za su yi imani ba ya Muhammad. Wa aktsaruhum fasiqun, mafi yawancin mutane su ne fasikai. Saboda haka musulmi na kirki kar ya ce zai riƙa auna gaskiya don yawan mutane da yawan mutane. A'a, ‘yan kaɗan ne masu bin Allah, ‘yan kaɗan ne masu imani ɗin. To Allah ya ce babu shakka mun tanada wa wutan jahannama, mun halitta mata rabonta daga cikin mutane masu yawa, haka nan ma daga aljanu masu yawa. Domin aljanu da mutane dukkansu an aika annabi, aka aika musu, duk annabinsu ɗaya ne. Ba a aika annabi cikin aljani ko manzo. Annabi Muhammad dai an aiko shi zuwa ga al'insu wal jin, mutane da aljanu. Wa is sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Allah ya ce ka tuna lokacin da muka tura maka wato dandazo na aljanu suna sauraron alkur'ani, suna sauraron wa'azinka. Yayin da aljanu suka zo sauraron alkur'ani, sai suka faɗa junansu ansitu, kowa ya yi shiru. Suka saurari alkur'ani daga farko har ƙarshe, manzo Allah ya musu wa'azi. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirin, su mai suka koma masu da'awa, suka je suna ta kiran junansu zuwa ga amsan addinin musulunci. Allah ya ce irin mutanen da muka tanada wa jahannama, muka halicce su domin jahannama, da irin aljanun da muka halicce su domin jahannama, ya suke ya Allah, don mu kiyaye? Allah ce ga yanda sifansu yake, lahum qulubun, Allah ce mun ba su zukata, mun sanya musu zukata don su yi tunani, su karɓi imani, su karɓi musulunci, su yi tunani, positive tunani da zai sa su su yi imani. Sai dai la yafqahuna biha, zukatan nasu ba na fahimtan gaskiya ba ne, ba na tunanin gaskiya ba ne, ba na tunanin shiriya ba ne, ba sa fahimtan ayoyin Allah da zukatan nan nasu sam. Idan zuciya kuma ba ta fahimta, to ta halaka. Domin Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa man yuridillahu an, Allah ya ce, wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Wanda Allah yake so ya shirye shi, to zai yalwata zuciyansa ta karɓi addinin musulunci. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wanda Allah yake nufin shi da alkhairi, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai ba shi ilimin fahimtar addinin musulunci. To waɗannan an ba su zukatan ga su tsaf, amma kwata-kwata zukatan ba na fahimtar addinin musulunci ba ne. Sifarsu ta ɗaya kenan. Ta biyu, walahum a'yunun, Allah ce mun ba su ido, Ga lafiyayyen ido ma malam, yana kallon komai da idon. Mun masa ni'iman ido. Wani fa Allah tun da ya halicce shi bai taɓa gani da idon nan nashi ba. Ya ga kaza ya ɗan adam mai yake bai taɓa gani ba. Haka dai yake taɓa yaron shi wanda yake masa jagora, amma bai taɓa ganin duniya, bai taɓa ganin haske, bai taɓa ganin kalan abu ya yake ba, balle ya ga bishiya. Haka Allah ya halicce shi. Shi a duniyan nan nasa da za ka roƙe shi me yake buri, da zai ce kawai ya gani ko da sau awa ɗaya ne. To Allah ya ce to waɗannan mun tsare su daga makantan, mun ba su ido lafiyayye, amma la yubsiruna biha, idon ba na ganin ayoyin Allah ba ne, ba na ganin girman Allah ba ne, ba na ganin kuduran Allah ba ne, ba na ganin ayoyin Allah ba ne. Shi idon shi ba don wannan ba ne. Ya kalli batsa, ya kalli sharholiya, ya kalli aikin banza, ya kalli mene, duk abu na ayan Allah idan ya zo masa makance masa yake. Ka ce masa kaza ɗin nan ba kyau, makance ma wannan yake. In ya juya nan wajen sharholiyansa shi mai gani ne, in ya juya nan wajen ayoyin Allah shi baya ganin su. Sifansu na biyu kenan. Allah ya ce walahum azanun, mun ba su kunnuwa, in ji Allah, suna da kunnuwa suna ji, amma kunnuwan nan nasu ba na jin gaskiya ba ne. La yasma'una biha, ba sa jin duk wata kalma da za ta shiryar da su zuwa ga Allah, ba sa ma zuwa wajen balle kunnen su ya ji. Ba sa zuwa wajen karatun Qur'ani, ba sa zuwa wajen wa'azi, ba sa zuwa lecture, ba sa zuwa inda ake karatu, ba ruwan kunnen su da jin wannan. Kunnen su sai dai kai aje dandali inda aka saba, ƙila wa ƙala, a ji kiɗe-kiɗe, a ji masha'a, a yi menene, amma ba na bin gaskiya ba ne. Duk yanda za ka ja masa aya in ya tasan ma abu, wallahi kurmance mata yake, ba zai taɓa yadda da ita ba. Duk yanda za ka ce mai annabi ya ce, ba zai taɓa yadda ce kai je ka kawai malam da Allah, kar ka ɓata mu rai, wai za ka ma ɓata mai rai, ka je kawai, ka tafi kawai. Kana yi ka ce akan makalla sadaka Allahul azim, da Allah sai an jima. Ba na jin wa'azi ba ne kunnen shi. To Allah ya ce waɗannan abubuwa guda uku, zuciyar da ba ta tuna Allah, idon da baya kallon ayan Allah ya wa'azantu, kunnen da baya jin kalman Allah ya wa'azantu. To waɗannan abubuwa guda uku idan Allah ya so halaka mutum, to su ne Allah zai riƙe wa mutum. Shi yasa za ka ga a farkon suratu abin nan munafukai Allah ce summun bukumun umyun fahum la yarji'un fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan wa lahum azabun alim. To shine Allah sai ya riƙe zuciyar mutum, ya sanya mata cuta. Cutan zuciya ita ce kafurci, cutan zuciya ita ce shirka, cutan zuciya ita ce gafaltuwa ga tuna Allah subhanahu wataala. Idan Allah ya riƙe zuciya shikenan, ido kuma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya rufe shi, kunne kuma ya kurmantar da shi, shine summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Haka zaka gani. To waɗannan abubuwa guda uku su ne Allah yake riƙe kumance da Allah, ku zamanto kamar waɗanda suka manta da Allah a rayuwarsu ba sa tuna shi, shi ma Allah sai ya mantar da su makansu gaba ɗaya. Kullum mutum ya zamanto idon shi a buɗe idan aka karanta masa aya, kunnen shi a buɗe ya yadda idan aka ja masa aya, kuma ya je ya yi tunani a kanta. Kar a ja aya ya ce da su wane take yi ba da mu ba, ko da kafiran Makka. Wannan kuskure ne. Allah ban ya mana muwafaka. To Allah Maɗaukaki zarki shi inna sam'a, kaga da kunne yake, wal basara da ido yake, wal fu'ada da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan za a tambayi mutum a kansu. Waɗannan su ne matsalansu da ya sa Allah ya, to Allah yana nuna mana akwai da yawa daga cikin mutane da Allah ya halitta ya toshe musu waɗannan wurare guda uku kawai don ya kai su jahannama. Don ya kai su jahannama. Allah ce waɗannan mutane in ka gansu a rayuwa sai ka ga wai sun waye, su ne wayayyu, su ne wanda ‘yan Wanda ake ganin su a tafa, Allah ce kal an'ami suke, ula'ika kal an'ami. Wannan tamkar dabba yake, yanda za ka ga dabba saniya ko ka ga jaki ko ka ga tinkiya, in ji Allah. Allah ce haka suke, su suna gani wai sun haska, wai su ne hasku, su ne duniyar, su ne ake tafawa. Allah ce duk wanda bai da zuciyan tuna Allah da zai ƙara masa imani, duk wanda bai da idon da zai ga ayan Allah da za ta ƙara masa imani, duk wanda bai da kunnen jin abin da zai ƙara masa a imani, Allah ce wannan mutumin tamkar dabba yake. Ba shi kawai duk yadda yake sheƙi da ƙyallin. Allah ce dabba ce take yawo. Allah ce bal, bari ma in gaya muku ma, hum adallu, sun fi ma dabba maɓata, sun fi dabba worse. Saboda dabba yau in kana kiwon dabba, kullum ka zo nan ka ce masa ka kore ta, kullum ka zo, kullum ka zo, to da ta zo wajen ta san ba a son aje wajen. Akwai dabba da in ka tsawatar mata, in ta san waje za ka ga ta me? Ta juya ta koma in kana kiwo, saboda ko ta taka birki ko kuma ta koma. To Allah ya ce wannan mutum ne ya ta san mahalaka, kana ja mai aya yana ci gaba, kana ja mai aya yana ci gaba kawai. Yace kana ɓata lokacinka, wai za ka tare mai, bai ji bai gani. To Allah ya ce to ai wannan ya fi dabba ma. Dabba duk da yake ba ta magana, ba ta da hankali, ba ta da abin nan, amma in ka tsawatar mata, ka kwaɓe ta, ta sasan ma wani waje, ita za ta taka birki. Wannan kuma ba zai taɓa taka birki ba. Wa mathalul ladhina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'aan wa nida'an summun bukumun fahum la ya'qilun. Haka ce, ya ce misalin kafiri da wanda duniya ta shige shi, in ka zo gaban shi kana ja masa aya, kana masa wa'azi, ya ce kaman ka zo gabar dabba ce wanda ba ta da ƙwaƙwalwan ganewa, ba ta fahimta, kana ta ihu, ka zo gaban sa ka ce mata Allah yana cewa ki ji tsoron Allah. Sai kaga tana kallon ka, ita dai kawai tana ganin dai leɓɓanka suna motsi, ba ta san ma inda ka dosa ba. Allah ce haka irin waɗannan kafiran suke, haka irin waɗanda suka sa duniya a gaba suke. Sai dai su ga wai bakinka na motsi kawai. Allah ubangi ya rufa mana asiri. Allah ce balhum adallu, waɗannan su suka fi ɓata ma, suka fi dabba ɓata. Allah ce ula'ika, waɗannan mutanen, humul ghafilun, su ne suka kai matuƙa, matuƙa, matuƙa wajen gafala da rafkana ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Kwata, kwata, kwata Allah baya gabansu. Kwata, kwata, kwata lahira ba ta gabansu. Wai akwai wata mutuwa za a yi, kiyama, tambayan kabari? Allah ce waɗannan humul gafilun, sun sha'afa, sun rafkana kwata kwata, wannan baya cikin ajandarsu ko ƙwaƙwalwarsu ko tunaninsu. Kai ne kawai kake faɗa, kawai kake jan aya, amma a wajen shi wallahi waɗannan abubuwan ba sa nan in reality. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To bayan Allah ya bayyana mana irin waɗannan mutane, sai ya zo ya ce to kai musulmi ko na ƙwarai ɗin da kuka yi imani da Allah, kuka yadda da Allah ɗin, to ga doka in ji Allah. Ya ce shi Allahn da kuka yi imani da shi, kuka yadda da shi, yana fada waɗansu sunaye masu kyau. Walillahi asma'ul husna. Allah yana da sunaye wanda suka kai matuƙa, matuƙa, matuƙa ƙololuwa wajen kyau, wajen kamala da cika. Idan kuka tashi yin addu'a, fad'uhu biha, ku kira Allah da sunayen, ku roƙi Allah da sunayen. Wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'ihi, ku rabu da waɗanda suke murɗe sunayen Allah, suke karkatar da sunayen Allah daga yanda suke daidai zuwa ga son ransu. Allah ce ta zauna, za a sakanta musu da muguwar sakayya da muguwar azaba sakamakon ma kanu ya'maluna, abinda suka kasance suna aikatawa na tawili da murɗa sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan imani da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala yana daga cikin aƙida, yana daga cikin Tauhidi yana daga cikin ginshiƙan addinin Musulunci, wanda addinin mutum baya cika, baya kammaluwa sai ya yi imani da al'asma'u, asma'ullahi wa sifatihi. Tauhidin kowane tauhidi ya kasu kashi uku. Tauhidin rububiya, kaɗaita Allah wajen ayyukansa da ba mai iya yin su in ba Allah ba, irin saukar da ruwan sama aiki ne na Allah, halittan sammai da ƙasai aiki ne na Allah, rayawa kashewa aiki ne na Allah, numfashi da gudanar da shi aiki ne na Allah, azirtawa da talautawa aiki ne na Allah, warkarwa da kamuwa da cuta duka Allah ne. Ba mai iya yin su idan Allah bai yi su ba. Idan Allah ya ƙi saukar da ruwan sama, babu makhlukin da zai ce ni zan saukar da shi, kar ku damu. In Allah ya bar mu a yini a rana ya ƙi ya kawo dare, ba makhlukin da ya isa ya kawo daren nan har mu yi bacci mu huta. In Allah ya bar mu a dare duhu, gari ya ƙi wayewa, babu wanda isa ya wayar da garin. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumul layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bi diya'in ko taskununa fihi afala tasma'un. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykumun nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilailin taskununa fihi afala tubsirun. Idan Allah ya bar mu a yini kawai ya ƙi ya kawo gari ya duhu dare, wani Allah ne ya isa, in ji Allah, ya kawo muku daren? Idan na bar ku a daren kuma na ƙi in wayar da gari, wani Allah ne ya isa banda ni ya kawo muku yini, garin ya waye har ku je kasuwa ku nemi abinci? To babu sakka tauhidin rububiyya shine ka kaɗaita Allah a irin ayyukan da yake, ka ƙi yadda cewa akwai mai iya yin irin ayyukan Allah, babu shi. Wannan shine tauhidin rububiyya. Sai tauhidul uluhiyya, tauhidin kaɗaita Allah a matsayin shi na abin bauta sai shi kaɗai. Wancan tauhidin rububiyya ayyuka da Allah yake yo mana, saukar da ruwa, ya mana arziki, ya mana kaza, kai da ba mai maka in ba Allah ba. Uluhiyya kuma ayyukan da bawan shi ke turawa, can Allah ne ke turo mana, kai da ba mai iyawa sai Allah. Nan kuma bawa ne ke tura ayyukan ibada zuwa ga Allah, vice versa kenan. Ka yadda channel ɗin kaɗai ne wanda za ka riƙa turawa ibadarka, sallanka ta Allah ce, rayuwarka ta Allah ce, karatun ƙur'aninka, komai naka na Allah ne. Wannan shine tauhidul uluhiyya, ayyuka na ibada da bawa yake miƙa wa Allah. Rububiyya kuma ayyuka da Allah yake miƙo wa bayinsa, yake wa bayinsa. Sai tauhidin kuma sunayen Allah da sifofinsa, su ne guda uku tauhidi kenan: rububiyya, uluhiyya, al'asma'u was sifat. To wannan cikamakin tauhidin ne, shine a sunayen Allah da sifofinsa. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya raya mu zuwa gobe, za mu tashi akan walillahil asma'ul husna. Allah yana da sunaye da suka kai matuƙa wajen kamala, wajen cika. Za mu yi bayanin su in darasin karatun gobe ma ya ɗauke mu a wannan ɗin ma, to alhamdulillahi. Za mu yi su dalla-dalla domin waɗansu mutane sun halaka a wannan ɓangare, sun halaka, sun shiga wuta. Shine ƙarshen ayan Allah ya ce, ku fita hanyar waɗanda suke ba sa imani da sunayena, za su ga irin mugunyar sakamakon da zan musu. Ashe sunayen Allah ma tana da waɗansu ƙa'idoji da dokoki da yadda za ka mu'amalance su. Cikamakin tauhidinka ne wanda yake kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, kishiyan shirka. Gobe insha Allah tabaraka ta'ala za mu tashi akan wannan ayan, mu yi ta dalla-dalla, ko da za ta ɗauke mu sati ɗaya ne. Sai mun fidda abin da yake cikinta, mu nuna ta inda waɗansu suka halaka suka yi shirka da Allah, kar mutum ya faɗa ciki. Da fatan ma ba zai ma kai mu kwana biyun ba insha Allahu tabaraka ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka, Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya nuna mana gobe.
Saboda mu yi muƙaddima, mu yi nasiha, shi yasa lokacin namu yayi saurin tafiya. Gobe da an zo, insha Allahu za a fara kai tsaye kenan. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa a'da'a ad-din ya qawiyyu ya azizu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Muna tawassuli da wannan zaman da muka yi a masallaci, muna tawassuli da ayoyin da muka karanta, muna roƙon Allah bi annahu Allahul wahidul ahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ونسأله بكل اسم هو له سمى به نفسه أو أنزله في كتابه أو علمه أحدا من خلقه أو استأثره في علم الغيب عنده، ونسأله بأسماء الحسنى في صفاته الأولى. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya kawar mana da tsoro. Allah magance mana damuwoyinmu na rashin tsaro da sace-sacen mutane da zubar da jini. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.